قد بدا أفضل الوجود كريما من كرام أفاضل أبطال, نسب فضلوا كراما وكل موسن لا مسافح بالتوالي. فقد اختار ربنا آدما واختار شيس الوصية حاوي المعالي, ثم إدريس بعد هذا لهذا قد سما من نور النبي المفضال, ثم نوحا ثم الخليل وإسماعيل وهو الزبيح زين الرجال, ثم عدنان بعد ثم معدا ونزارا عاصم بسلك اللعالي, مدر نجله وإلياس مع مدركة مع خزيمة الأبطال, وابن هذا كنانة ندريا مي مالكا أصل في رساف الخصال, غالب نجله لؤي وكعب نجله مرة كلاب الغالي, وقصي أبو مغيرة ينمي هاشم الخرق المستفيض النوالي, بعد هذا كشيبة النور والحمد وعبد الإله عين الكمال, والد المصطفى الزبيح المفدى آخر أول بدون محال, باتفاق ما بين هذا وعدنان وما بعده بخلف الرجال, وصحيح بأنه نجل إبراهيم وهو الخليل يا للخلال. ربي أبطل قبر الأمين وهب لي نصره كي أعلو على الأجيال. Wannan shine abin da ya buɗe shi da shi. Yace habbaza ma dalla da silku nisbatin, jeri na tsarin nasaba, nasabatu wanda ta jingina annabi, wanda nasabatu wanda ta jera wannan nasabar sunnatul Mustafa, sunnar annabi Muhammadu, ta kawo mana da wannan sunnar annabi, ta zo mana da nasabar annabi, madalla da wannan wanda manzon Allah shine saduqil maqali, mai gaskiyar zance, asdaqun nasi lahajatan, sayyidina Muhammad kenan. A tarihin gaskiya ba taɓa samun mai gaskiyar annabi ba. Shine magana. Wato abin da ake nufi a nan wajen, ya faɗi abin da ya faru yanda ya faru ba tare da ya canza komai ko ya ƙara ko ya rage ba. Ba taɓa jin wani wanda ya kai manzon Allah wannan abun ba. Kaga iyakar gaskiya. Sannan ya faɗi abin da bai faru ba kuma ya zo ya faru daidai yanda ya faɗa, ƙarewa kenan. Bai zo bai faru ba, ya ce zai yi faru lokaci kaza, kuma ya zo daidai lokacin da ya faɗa kuma daidai yanda ya ce. So kaga maganar gaskiya ai ta ƙare a ran. Aha. Kuma masu cewa mutum ne kamar kowa ba, kuma a samu wani mutumin da shi kuma hakan yake yi ba. Ina wannan abun ya shige ni. Kad ba da ya bayyana yana afdalal wujudi, mafifici a cikin dukkanin samammu, kariman maɗaukaki shi ɗin, min kiramin kuma daga maɗaukaka manya, a fadilin manya-manyan mutane fa, abdalin kuma jarumai, dukkaninsu ba matsoraci. Nasabun ɗaukaka ce, nasaba ce wanda fuddilu aka fifice su da su. Kama ai ka san wani mawaƙi na cewa wai kam min abin qad ala bibnin zuraqunanin kama alat bi rasulillahi adnanu. Da yawa akwai uba wanda ya samu ɗaukaka sa ne sakamakon ɗansa da ya haifa. Ya ce, ah, kana mamaki ne? Ya ce ya taka ƙololuwar martaba kamar yadda adnanu suka samu daraja saboda manzon Allah. Eh mana, shi ne ce salatun wa taslimu ala man samad bihi ma'add ibn adnanin. Ai shi ne Shehu yake faɗa haka. Tsira da aminci sabata bisa wanda mu'addu dan adnanu suka samu ɗaukaka da shi, saboda sun zo a cikin chain na jerin da wannan ɗin sakakanninsa sallallahu alaihi wasallam. Yace to ai nasabun nasaba ce fuddili wanda aka fifita su da shi, suka zama su ma kiramar manyan mutane, wa kullum amma kowa cikin su muhsinun, mai ihsani ne, ba ma wato ya wuce musulmi, ya wuce mumini, ya koma ya zama muhsini. Haka ƙwarai da gaske kowa haka yake. La musafihun, ba wanda ya zama ya yi auren ta hanyar zina ba ko kuma ya same shi ta hanyar zina ba, bittawali haka suke baki ɗayansu a jerance tun daga kan wancan na ƙololuwar har zuwa ga sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An ce akwai wanda ya lissafa har mutum 500, wasu ka ce har fiye da haka ma, amma cikinsu duka ba mutumin banza. Sai ce faƙar tara rabbana rabbuna adama ne, Allah Ubangiji mu shi ya zabi Annabi Adamu. Waktara shi alwasiya, ya zabi shi su alwasiya wanda aka bar wasiya da Ɗaukar ragamar abin da Adamu ya zo da shi. Hawil ma'ali, wanda ya tattaro dukkanin ababe na ɗaukaka. Thumma Idrisa, bayan nan sai Idris ya zo ba da haza, ya ce bayan wannan lihaza qad sama, ya ce saboda wannan ne ya zama shi ma ya ɗaukaka min nurin nabi, daga hasken nan na annabi al-mifdali mafi ɗaukaka sallallahu alaihi wasallama. Summa Nuhan, daga nan sai annabi Nuhu. Summa al-khalila, ta gangaro ta zo wajen khalil sayyidina Ibrahimu. Wa Isma'ila, ta zo wajen Isma'ila a cikin yayin Ibrahimu, wanda wa huwa zabihu, shine wanda aka zo aka yi attempting za a yanka. Na gaya mana a Alqur'ani, idan Allah subhanahu wataala ya ce gulamin halim, to da Isma'ila yake. Amma ya ce gulamin alim, to Ishaqu ne. Saboda haka yana maganan alim ba za ka ji maganan zancen yanka ba, amma da ya zo maganan halim, to sai ya ce falamma balaga ma wasa ya kala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Shikenan aka ce inna hadha lahu al-bala'ul mubin, aka ce wa fadainahu bi zibhin azim, ya aka ce wa tarakna alaihi fil akhir, aka ce salamun, aminci da jinjina sabata ala Ibrahim, ya ce kazalika najzil muhsinin. Yace haka fa muke saka wa masu ihsani, to ko kullum muhsinun, kowa mai ihsani ne. Haka shi yake magana. Zainur rijali, adam mazaje kenan, wanda saboda biyayya ga babansa ya yadda a yanka shi. Baban cewa fa na gani a mafarki zan yanka ka, ya ce wa babai abin da ka gana ma, ni kai in dai ni ne zaka same ni ina masu mai haƙuri, mina sabirin. Saboda haka shi yasa bi gulamin halim, mai jimiri da haƙuri, saboda tsabar biyayya ya ce baba yanka, yi abin da aka umarce ka, tunda mafarkin ku na annabawa kamar wahayi yake, zo kama ni ka yanka. Ya yadda ya ba da kansa. Summa Adnan, ta gangaro ta zo wajen Adnan ba da badu bayan nan. Summa Mu'addal, sai Mu'add, wa Nizaran, sai Nizar. A hasin bisirkin la'ali, ya ce kai al'ajabin kyan tsirkiyar da aka jera lu'alu'ai in kana kallanta ƙasa akwai kyan gani. To haka su ne waɗannan, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tsirkiya ce ta zirin mahaifa na manzon Allah. Mudarun najluhu, shi ko Mudar ne ɗansa. Wa Iliyasu, sai Iliyas, ma Mudrikatin, sai Mudrika, ma Khuzaima, sai Khuzaima al-abtali, Khuzaimatul abtali, Khuzaima ɗin nan na gwaraza, wato wanda yake gwarzo cikin gwaraza. Wa ibnu haza, dan wannan shi kuma Kinanatu sunansa. Sai Annadar, wanda yanmi Malikan, shine shi kuma Maliku ya biyo ta wajensa. Asla Fihirin, daga nan sai asalin Fihiru, safil khisali, wanda yake da tsarkakakkiyar ɗabi'a, babu halin banza a tare da shi. Ghalibun najlu, shi kuma ɗansa Ghalibu, sai Lu'ayyu, sai Ka'abu, shi kuma ɗan wancan, sai Murratu, sai Kilabu alghali mai tsada. Wa Qusayyu, sai Qusayyu Abu Mughira, haka ake masa alkunya. Yanmi Hashimul Khirq, sai kuma Hashim wanda ya biyo ta nan. Alkhirqu, wannan wanda ya zama shugaba almustafidun nawali, mai kwaran yadda kyauta, saboda tsabar kyautar Hashim ana cewa har abinci yakan yi, wanda zai yi abinci mai tsananin tsada ya fito ya riƙa raba wa mutane haka kawai. Shi ya riga ya saba. Waina ce za a dafa ta, a yi romo na nama, a daddatsa shi irin haka a hankali a hankali, irin wannan shredded meat ɗin nan, a dafa shi, a haɗa shi tare da wannan, a riƙa bin mutane ana ba su. Wainar ta sha'ir nema suke su su kyauta, ba wai sai ta haye musu ba. Eh mana, kuma Annabi Ibrahim ba gashi ana magana akan cewa har fita yake yi tafiyar kilomitoci ba don ya nemo bako kaji ba. Ba da haza ka bayan wannan sai Shaibatun Nuri wal Hamdi, Shaibatul Hamdi Abdul Muttalib kenan, shine Shaiba. Wa Abdul Ilahi, sai kuma bawan Allah, ainul kamali, tsantsar kamala din. Ba maganar zancen ana cewa a'a wai musulmi ba ne kuna tattaunawa akan wannan. Duk waɗannan kamilai ne, babu wanda a zamaninsa ba shine kamilul asli ba. Ga yamun ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta wajen da babu kamala a cikin wannan abu? Ta ina za a yi wannan abu? Ka gani? Komai fa sai da Allah Ubangiji ya nuna ya ware nasa daban.
Da zai zo, da zai zama a Makka da za a haife shi, sai da aka nemi ina ya fi ko ina a duniya. Shine Makka aka haife shi a wajen. Inda akwai gurin da ya fi Makka a duniya, da nan ne zai zama garin su manzo Allah. Da zai yi ƙaura, sai da aka nemi wani gari ne ya fi kowane gari daraja bayan garin da zai bari, aka ce Madina. Inda akwai wani garin da ya fi wannan daraja a wajen Allah, da can manzo Allah za shi. Da zai ba shi littafi, sai da ya duba wani littafi ne ya fi kowane littafi daraja a cikin littattafai, sannan ya ɗauka ya ba wa annabi, ya ce to alkur'ani ne. Inda akwai wani littafin da ya fi alkur'ani, da shi za a ba wa annabi Muhammadu, ba alkur'anin ba. Ashe tun da aka ba wa annabi, to alkur'ani ya fi kowane. Haka ne ko ba haka ba? Da ya duba al'ummai ya ce duka babu wata al'umma da ta kai wannan, da nassin alkur'ani ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kuna fiye al'umma da aka fitar ga mutane. Aka ɗauka aka ba wa annabi Muhammadu. Da akwai al'ummar da tafi wannan ba wannan ba, da ita za a ɗauka a ba wa annabi Muhammadu, tun da shi duk abin da yafi ake bashi. Da ya tashi bashi mata, sai da ya ce matan nan duk wani mumini wannan matan iyayensa ne. Annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu ummahatuhum. In dai ka yadda ka amsa sunan imani, to matan annabi iyayenka ne. Shi yasa da ya tashi ya ce kamar yadda na haramta ba za ku auri iyayenku ba, hurrimat alaikum ummahatukum, to haka ya ce wa ma kana lakum an tuzu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana indallahi azima. Saboda ma iyayenku ne, mutum zai aure mamarsa ne, to tunda haka ne to ba za a aure su ba, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Sauran waɗansu matan da ba na annabi ba, duk wacce ta gama idda ta je ta aurenta, amma ita babu wani, ba wani wanda zai aure su duka baki da aka yi. Duk wannan an yadda cewa wanda aka ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi na kowa, garinsu ya fi na kowa, inda ya kaura ya fi na kowa, inda yanzu yake kabarinsa yake wajen ko muƙaminsa yake wannan wajen, shi a wajen Sheikhul Islam ya ce wannan gurin har ɗaki bai kai nan wajen ba. Bi hal buqatul ulya min al baiti a'azamu, haka ya ce. Yace akwai wani bagire a wannan wajen wanda ya ma fi girma daga albayt. Ce ni dai a iyakacin sani na kace kai ni garin Madina ma wala ba wani garin da ya kai shi. Yace Madinatu khairil khalqi taibatu a'zamu biladi ilahi alamin wa afkhamu. Yace ni a waje na kan ya ce Madina ta fi ko ina, saboda ba yanda za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a garin da ya fi kowane gari, kuma Allah ya ce mashi tashi ka koma wancan garin, ya bar wanda ya fi zuwa ga wanda aka fi kenan. Kai wannan gwarancin ka ya zo a harshen ka ba, babu a haka a ciki. To duk waɗannan abubuwan mun yarda da su, amma yanzu ana tattaunawa akan ainihin mahaifin da ya haife shi da mahaifiyar da ta haife shi, wai su ne ake tattaunawa akan ko kaza ne ko kaza ne. Kai ka san wannan ai ilqa'u shaytan ne, wahayu shaytan ne. Wannan shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Haka ba Allah ya ce in kuka bi su wallahi shirka za ta kai ku. Shaydanu suna nan suna wahayi zuwa ga masoyansu don su yi jayayya da musu da ku. Saboda haka da ka ji irin wannan abun ka san wahayin shaytan ne. Allah ya kiyaye mu da wahayin shaytan. Ainul kamali, tsantsar kamala kenan. Walidul Mustafa shine walidin Annabi Muhammadu al-Mustafa. Az-zabihul mufadda shine wannan wanda aka yi attempting yankawa aka ba da fansa aka karɓe shi, kamar yadda malaman sira suka faɗa, musamman Ibnu Ishaq da su Ibnu Hisham, suna cewa lokacin da Abdul Muttalib ya tashi sai ya ce ya yi bakance idan Allah ya ba shi ‘ya'ya 10, shi ko zai yanka ɗaya a cikinsu ya ba da shi fansa a haka, saboda nuni akan wannan maganar tasu ta can tun ta Annabi Ismail ɗin kansu ya bi abin can ciki. Shi yasa a cikin wani munajati da ake yi wa manzon Allah aka ce assalamu alayka yabna zabihaini. An ce har ma wani ya taba gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce a wannan wace irin magana ce kuwa? Sai manzon Allah ya yi dariya, ya gano cewa zabih na farko din sayyidina Ismail ne, zabih na biyu kuma sayyidina Abdullahi ne, walidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai ni fa ceto na fa har sai ya game kowa da kowa, sai ya game ma'abuta kaba'ira, sai zo ya ceto baki ɗaya, sai ya ƙyale Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tausayinsa zai bari a wannan ne? To Allah ya kiyaye mu. Aka ce to ayi ƙuri'a, da aka yi ƙuri'a a cikin 'ya'yan sai ta faɗa kan Abdullahi. Aka ce a'a, ba za a bari ka yanka shi ba, sai dai a zo a karɓe shi da fansa. Aka ce to a sa raƙumi, aka sa raƙumi 10 ga Abdullahi. Aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, aka ƙara 10 ta faɗa kan Abdullahi, aka ƙara wata 10 ta faɗa kan Abdullahi, aka ƙara wata 10 ta faɗa a kansa. Haka aka yi ta ƙara 10 10 sai da aka kai 100. To da aka yi sai ta faɗa a kan raƙuma, aka yanka su, aka rabar, aka ba wa bayin Allah, shi kuma aka fanshe shi da wannan. Saboda tsadarsa shi ya sa 10 bata isa ba, sai raƙumi 100. Shi ne nan yake nuni akan wannan kissa, ya ce azzabihul mufadda, wanda aka yi atamtin yankawa amma aka fanshe shi. Akhirun awwalun, ya ce na ƙarshen kenan, amma awwalin shi ne na farko ba. Biduni muhali, ba tare da abin da za a ce ba haka ba, ba tare da abin da za a ce ba zai yiwu ba, ko a ce ba tare da ƙarya ba, dan muhal din shine kenan. Bittifaqin ma baina haza wa Adnana, ya ce tsakanin Abdullahi walidin Nabi sallallahu alaihi wasallama wa Adnan da Adnan, bittifaqin an yi ittifaqi a wannan tsakani. Wa ma ba'dahu, amma abin da ke bayan Adnan daga nan zuwa gaba, bi khulfin rijali, to mazaje sun yi saɓani wajen yanayin sunayen. Sai kaga an ce wane, sai a ce koko dai wane haka. Shi yasa ma a Malikiya suke cewa to abin da suke ganin yafi dacewa in an zo wajen nasabar sai a tsaya daga Adnan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mana shahararren hadisin Wasila ibn al-Asqa, wanda Imam Muslim ya kawo shi a sahih dinsa, inda yake cewa inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'ila, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Shikenan magana ta kare. A cikin ƴaƴan Isma'ila Allah ya zabi Kinana, a cikin Kinana Allah ya zabi Quraishu, a cikin Quraishu ya zabi Banu Hashim, a cikin Banu Hashim ya zaɓe ni. Haka yake. Wa sahihun bi annahu rajulun Ibrahima, ya ce amma wannan ingantacciyar magana ne cewa shi daga tsatson sayyidina Ibrahimu ne, wa huwa al-khalilu, ya ce shi ko Annabi Ibrahim shine badadin Allah. Ya lal khilali, in al'ajabin badadantaka. Al-khalil ya fito daga tsatson Khalilu, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga tsatson sayyidina Ibrahim. Rabbi ya Allah ya Ubangiji, a tir kabral amini, ka kansasa kabarin sayyidina Muhammadu al-Amin, barbada masa turaren ƙanshi, wa habli, ni ku ka bani nasrahu, in ta taimakonsa a koda wani lokaci, kai a alu ko na samu ɗaukaka alal ajiyali a bisa tsararraki ko jil ɗina, generation ɗina, ya zama to ni ne na fice saboda salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Ashhadu annaka qad ballagta ar-risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma وجاهدت في الله حق جهاده صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.